Ga cikakken bayani game da rushe gidajen mutane da aka yi a cikin garin Maiduguri daga bakin shugaban hukumar raya birane ta jihar Borno, wato Liman Gana.
Mutane suna magana cewa an rusa gidaje 5,000 gwamnatin Borno. Wannan ƙarya ne, mutane ne kawai suna magana. Ga plan ɗin, ga Google Map, ga wannan jan line ɗin shine wajen da airport suka sa wayansu. Wannan ya koren line ɗin nan shine boundary ɗin abin nan ɗin. Wannan ma mun bari ne buffer zone ɗin, wajen da ake magana buffer zone ɗin. Abin da ya kamata mu rushe mita 500 ne, amma na abin da muka rushe a wajen a cikin mita 200 ne. Daga nan zuwa nan mita 200, daga nan zuwa nan mita 500, mita 300. Nan wajen ba mu taba ba har yanzu, amma na abin da muka saya yanzu a nan ne muka saya. Ana magana cewa an rusa gidaje, da Allah a duba ko a handset mutum ya ɗauka ya yirga gidajen da aka a nan. Mu dai abin da muka sani, gidajen da akwai mutane a nan, mutane gidaje 64, kuma gidajen da ake ginawa 42. Ga plots plots da aka yi kamar wayannan, kaga nan gari 1 2, kaga 1 2 3 4, wayannan in za ka irga duk nan a nan me ai ba gidaje, kawai a kan gini ne. A nan in za a gina, za a irga wajen 18 plots a wajen 132 a nan wajen. Kuma a bayan airport ɗin na gashi nan, gefen kuɗin gashi nan, a nan only gida ɗaya ne gashi nan. Ko mutum ya yi yanzu nan akwai mutum mun sani shine wanda muke son mu gira, mun ba shi notice ɗin. Amma duk wayan duk plot plot plots ne, kuma wajen plot 50, kuma gidaje wanda ana kan gini kamar iri wayannan 17 ne ga su nan. Za ka gani ana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, wayan su ma gashi nan, ka gani ba, duk plots ne. Shine abubuwan da muka gina muka rusa. Kuma gidajen da muka rusa 306 ne duka. In akwai wani hujjan da za a zo a same mu ko a ina mu za mu iya mu saya abubuwan da muka yi ɗin nan, za mu ba da hujja. Gashi a nan, a duba a nan, wani ma gidan shi rabi aka ɗauka a nan. In za mu ɗauka wannan mita 30 ne muka ɗauka a nan, a nan mita 100. Inda za mu ce za mu ɗauka mita 100 a nan, gidajen mutane nawa zai kama? Mun yi abun da ya kamata mu yi, kuma mun ga halin jama'a mu tukun muka saya nan. Amma in ba inda za mu ɗauka abubuwan ya fi wannan. Kuma kowa ya samu, ko international organization ko suri NGOs ɗin nan, a je suna da live Google har yau, ko ana developing za su gani, ko a military permissions akwai, a yirga gidajen nawa ne a wajen. Ga plan ɗin, kowa ya ga plan ɗin, a tura kowa ya gani abun da muka yi ɗin nan. Mu a ko ina ƙofa mu a buɗe ne. Kuma gwamnati Borno tana so ta gyara Borno ne, ba ta gari ba. Duk wanda ya zo ba ta gari mu, mu dai ba za mu karɓe shi ba.
To al'umma kun dai ji cikakken bayani nan daga TRP Liman Gana, wato shugaban hukumar raya birane ta jihar Borno, dangane da matakin da suka ɗauka na rusau da ake ta maganar cewa an yi a Maidugurin. Da gashi nan dai ya bayyana dalilinsa na abubuwan da suka faru, amma kuma daga yadda ake yada maganar sai ake ganin kamar cewar abin ya wuce ko ya zarta haka, ko kuma a'a, babu ma dalilin da yasa aka yi haka ɗin. To ba mu sani ba, al'ummar Maiduguri ko kuma jihar Borno ko a cikin garin Maiduguri da suke kewaye da yankin filin jirgin sama na Maiduguri nan, shin wannan lamari kamar da bayanin da shi wannan shugaban hukumar raya birane ta jihar Borno ko bunƙasa birane ta jihar Borno ya yi, wato Liman Gana, haka ɗin ne ko kuma akwai wani ja a kai da wata fahimtar? Saboda daga bayanan da muka tattara shine ana so a mayar da filin sauka da tashin jiragen sama na jihar Borno wato international airport ne. Me ake nufi da international airport? Wato kaman filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa wanda in jirgi ya taso daga America ko wasu ƙasashe ko Italy ko Ingila ko wani abu, ko da zai yi landing a su Abuja da ina, amma kai tsaye makasudin abin da ya sa ko kuma abubuwan da ya ɗauko daga inda ya ɗauko su, zai je ya sauke su a Maiduguri ne. Kamar ci gaba ne zai zo wa jihar Borno ko kuma in ce ma yankin arewa maso gabashin Najeriya. Madadin a ce duk abin da aka ɗauko shi internationally dole sai dai a Kano ko kuma a Lagos ko a Port Harcourt ko Abuja za a sauke shi, to yanzu kai tsaye za a iya zuwa da shi Borno State, wato jihar Borno, sai a sauke shi a wurin. Mutanen Yobe, Gombe, Adamawa da sauran ma sassa maƙotan ƙasashe sun samu sauƙi wajen mu'amalantar dukkanin wasu abubuwa da ya shafi wannan. Dukkanin wasu kayayyaki da aka ɗauko, kai tsaye za a zo a sauke shi a Maiduguri ne. To, ɗaya daga cikin kamar tsare-tsaren da ake yi na ganin cewar an wanzar da wannan kamar tsari na aikin don ya tabbata shine kai tsaye ake so a yi amfani da irin wannan damar wajen ganin an faɗaɗa shi airport ɗin, ko kuma an rarraba shi da wasu abubuwa da za su iya zuwa su nanike shi dab da dab, kusa da kusa, don ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma yanayin gamsuwa da hukumomi za su yi kan lamarin. Hukumar sauka da fili, hukumar lura da al'amuran jiragen sama na Najeriya, wato FAAN, wanda yanzu headquarter ta ya bar Abuja ya koma Lagos, sun fitar da sanarwa inda suke tabbatar da cewar tabbas wannan abu da aka yi da sanin su da kuma amincewarsu, su ne ma suka ba da shawarar a aiwatar da haka ɗin. Wato kamar yadda shi wannan shugaban hukumar raya birane ta jihar Borno ya bayyana, wato Liman Gana, ana so a faɗaɗa, wato kamar ana son mita 500 tsakanin gidajen mutane da kuma filin jirgin ne. Da haka su hukumar kula da jiragen sama na Najeriya sun tabbatar da cewar wannan abun fa daga wajensu ne, ba daga jihar Borno ba, ba daga kuma gwamnatin jihar Borno ba. Kawai dai dole ne gwamnatin ce za ta aiwatar da abun saboda ita ce take da hurumi da jihar ta. Allah sa mu dace. Idan ko ta fahimta bayan wannan, a bayyana mana a sashen tsokaci.